Ci gaba da aikin duba marasa lafiya da gidauniyar nan ta Pacifier Charity Initiative ke yi tare da haɗin gwiwar asibitin Barau Dikko. Ita dai gidauniyar ta Pacifier Charity Initiative na garzayawa dama daga cikin ƙananan hukumomin jihar Kaduna, inda ake duba lafiyarsu, sannan kuma a ba su magunguna kyauta fi sabilillahi. A wannan karan, daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da azumin watan Ramadana, a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, wanda ita ce 15 na watan 3 shekara ta 2025, gidauniyar ta garzaya asibitin Unguwan Shanu da ke cikin garin Kaduna, inda ta duba marasa lafiya sama da mutum 500, kuma aka ba su magunguna kyauta. Mun garzaya wannan asibiti na Unguwan Shanu, inda wasu daga cikin likitoci da kuma ma'aikatan kiwon lafiya da suka halarci wannan asibitin suka gudanar da jawabai daban-daban a bainar waɗannan marasa lafiya, inda daga bisani aka duba su ɗaya bayan ɗaya, sannan aka ba su magunguna kyauta. Bayan kammala wannan taro da jawabai da aka yi a wannan asibiti, mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan dubiya tare da ba su magunguna kyauta, inda muka ji ta bakin su.
Suna na Hajiya Arabiya, Unguwar Shanu. Iya babu abin da za mu ce sai dai mu yi godiya. Tsakanin da Allah, ba ƙaramin taimaka ma mutane ake yi ba. Saboda me? Saboda kowa na cikin dama wani hali. To wayanda suka shirya wannan abu, babu abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri, Allah kai ya gajishe su, Allah kuma ya taimake su, ya ƙara ɗaukaka su. Mun gode, Allah ya saka. Wanda ake ansa masa naira kuma daidai gwagwado, kowa inda ya zo akan layin shi yana nan yana tsaye yana bin layi har layi ya zo kan shi, ya karɓi maganin shi ya tafi.
Hawwa Muhammad ma. Ni ina fama da hawan jini da zazzaɓi haka, malaria da typhoid da ulcer. Alhamdulillah, tallafin da ake bamu, ana bamu magani kyauta ma. Gashi yan mu kuma ta zo ta daɗa ƙara buɗe mana wani haske wanda muke farin ciki. Dan akwai laruran da yarinya na ta samu, shekara 4 muna neman magani ba mu samu ba. Ita ta ɗora ta akan hanya har ta kai ta Dala. Yanzu ta samu sauƙi, har ta fara tsayawa tana zama. Allah ya saka musu da gidan aljanna, Allah ya mazra'a albarka, Allah ya ba su masu saka musu.
Daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin ma'aikatan kiwon lafiyan da suka halarci wannan asibiti.
Ta wannan foundation da suke zuwa kowane lokaci da azumi su zo su taimaka wa mutane da ainihin magunguna akan cututtukan da suke da shi. Yau ita ma rana ce wanda suka sa ma ainihin za su zo su yi wannan abu, su ainihin taimaki mutane kamar yadda suka saba duk shekara-shekara. Wannan abu yana daga cikin makasudin wannan ainihin ita foundation da ta ainihin ko da yaushe take ba da gudunmawarsu ga al'umman mutane na jihar Kaduna, wanda akan haka sai dai ba abin da za a ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ana encouraging shauran su ma ƙungiyoyi irin wannan su riƙa samun dama irin wannan suna taimakawa mutanen gari domin su samu ainihin taimako da ya dace da su. Alhamdulillahi, kamar yadda ake gani, an yi inaugurating din wannan outreach za a fara yau, kuma za a taimaki mutane sassa daban-daban. Akwai inda mutane za su zo su tsaya don a fara gwada musu yadda ake gani an fara ɗin nan. Bayan an gwada masu vital signs, za su je can wurin ganin likita, daga can kuma su je su anshi magani kamar yadda aka tsara wuri-wuri za a yi kafin mutum ya bar nan. Insha Allahu, in dai ya zo da ciwon da aka gan shi, za a samu a bashi magani.
To daga nan ne kuma muka ji ta bakin wasu daga jikin Dr. Amina Bello da kuma wasu daga cikin 'yan Unguwan Shanu. A nasu ɓangaren sun nuna farin cikinsu musamman game da wannan namijin ƙoƙari da wannan gidauniya ta Pacifier Charity Initiative ke yi.
Sunana Colonel Mustapha Muhammad Bello. Ita wannan wanda ta leading wannan initiative din, Pacifier Charity Initiative, Dr. Amina Bello, in collaboration with Barau Dikko Teaching Hospital, yayana ne. So kuma ni ne nake binta na wajen huɗu.
To ga shi ka halarci wannan gagarumin taro na wato duba wasu daga cikin marasa lafiya a nan Unguwan Shanu. Duk da unguwanku ne, ya dai abin ya zo muku?
To gaskiya wannan abun farin ciki ne, saboda ita Dr. Amina Bello ta daɗe tana yin wannan abubuwan. Ba kuma nan ta fara ba, in nan ne shine wajen na ƙarshe kenan da ta zo tana yi. So ta yi abubuwan da yawa, kuma inda nake jin daɗi, ba wani bambanta da take yi.
Lurin lokacin sallah zaka ga ta yi wajen musulmai kuma ta yi wajen Krista. So abu ne wanda ba wai na musulmai bane kaɗai, na kowa da kowa ne. Fatan alheri da zan mata, Allah ya taimaka mata kuma Allah ya bata ƙarfafa na wajen wannan aikin.
To, sunana Dr. Yusuf Bello. To, ni ɗan unguwar Shanu ne, kuma ni ne provost na Kaduna State College of Nursing Sciences or College of Nursing and Midwifery, wanda ta ƙunshi Tudun Wada Kaduna, Kafanchan da kuma Pambegua. Wannan dai na farko dai muna ma Allah Subhanahu wata'ala godiya da ya ba da dama ko ya ba ta dama ta sa wannan shiri ko wannan niyya a cikin zuciyarta, kuma dama tana yi, kuma har Allah ya kawo ta lokacin da ta zagayo mutanen unguwar Shanu, don ba ta taɓa tunanin a rayuwarta da ta fara wannan duka 23 local government ɗinnan ta zagaya, ba taɓa tunanin zai zo mata a unguwar Shanu ba tana raye. Saboda me dalili? Unguwanta ne. Idan ta ce yau za ta fara nan, za a ce son kai, amma ba kuma son kai bane, haƙƙi ne da ƙa'ida. To amma san abubuwa da aka ce ba kai kaɗai bane, ka kirawo jama'a su zo su taimake ka don a yi wannan. Su shi sa ta fara duka ta zo nan. To kuma wannan yunkuri da ta yi, Allah ya saka mata da alheri. Kuma ina son tabbatar muku wannan abu ya yi kyau. Mutanen unguwa ne su ma sun sani, sun san matsayin mu a cikin unguwa. 'Ya'yansu ne, jikokinsu ne, yayyunsu ne da ƙannunsu ne. Ba abin da za mu samu na ci gaba wanda zai kasance ba za mu yi cikin nan ba tukun, don a cikin unguwar ma muka zo ba gidanmu ne za mu fara ba, a'a, jama'a ne 'yan uwanmu na cikin unguwar gaba ɗaya, daga ma nesa tukun a cikin unguwar. Don ko makwabci na ce mishi haƙuri da duk wani abu da za a tashi, bari mu fara da na ɗan nesa da mu, kar su ce mun ɗauka cikin gida, duk da dai makoci shi yake da haƙƙi da kai. To wannan abu da ta yi, Allah ya saka mata da alheri. An san shi aiki irin wannan na alheri sai an daure. Yadda ta daure, ina kira da sauran jama'a iri-irin mu, mu ma kanmu mu daure don Allah mu sa namu taimakon a ciki.
Mun ji ta bakin sarkin unguwan Shanu wanda ya nuna farin cikinsa. A anguwansa ne aka duba waɗannan marasa lafiya sama da mutum 500, sannan aka ba su magunguna kyauta.
To, sunana Nura Ibrahim, sarkin unguwar Shanu. To, alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki sosai, domin abin da ya shafi kiwon lafiya aiki ne wanda yake kamar sadakatul jariya. Matukar ka taimaki mutum akan kiwon lafiyar shi har ya samu dacewa akan abun, ya ci gaba da rayuwa, ladanka za ta dinga gudana. So saboda haka muna gode ma ita Dr. Amina, domin wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne, kuma baiwa ne daga Allah. Sai wanda Allah a cikin likitocin ba sai wanda Allah ya nufa ya ba shi dama, ya ba shi iko ya haka. Za ka samu wani ya karanci abin kuma yana da hali da iko da zai ya taimaki jama'a, kuma bai samu damar da zai taimaka ma jama'a ba. Muna mata godiya, muna mata godiya. Kuma yana da kyau, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da mutumin da za a haife shi a waje, mutanen da ke wajen kuma su amfana da shi, ya amfane su, su amfana da shi.
Da ta duba marasa lafiya sama da mutum 500, sannan aka ba su magunguna kyauta albarkacin wannan wata na Ramadana. To daga ƙarshe mun ji ta bakin shugabar wannan gidauniya ta Pacifier Charity Initiative, Dr. Hajiya Amina Bello Muktar. A nata ɓangaren ta nuna farin cikinta na garzaya wannan unguwa ta unguwar Shanu, inda suka duba marasa lafiya sama da mutum 500, sannan kuma aka ba su magunguna kyauta.
Muna duba mutane waɗanda suke da ba su da ƙarfi ko na wajen abinci na NGO ɗina kenan. To da yadda aka fara wannan, a asibiti na fara shi, a nan Barau Dikko na fara na initiating ɗin wannan outreach ɗin. Na yi shi by annual outreach na Barau Dikko Teaching Hospital. So muna fita sau biyu a shekara. Na farko za mu fita a lokacin Ramadan, muna neman ladan watan Ramadan, kuma mafi yawa waɗanda suke benefiting da wannan musulmai ne, sai mu shigo inda Northern Kaduna yake. So na biyu kuma sai mu yi lokacin Disamba, wanda a lokacin Kirsimeti ne, so mukan je South inda mafi yawa Kristoci suke. Na ƙarshen wanda muka yi ma ya kasance mun yi shi a Zangon Kataf ne, unguwan Kasit, kwanan mu 3 A lokacin Disamba muka yi, lokacin Kirsimeti muka duba mutane a wannan kwanaki har kwana 3. Kowane ciwo muka duba su, muka ba su magani kyauta. To sai kasance aka zo aka shiga COVID. To shi yasa aka ɗauke ƙafa lokacin COVID, ka san ba movement. Bayan COVID sai ya zamanto akwai insecurity, so challenges ɗin da ya hana mu kenan. To amma yanzu daidai da lokacin da aka samu mai girma gwamna ya yi ƙoƙari, an samu insecurity ya yi ƙasa a Kaduna State, so sai muka tada program ɗinmu, muka ce to tunda gwamna ya yi nashi ƙoƙarin, dama matsalar mu insecurity ne, to mu kuma bari mu yi namu ƙoƙarin na mu taimaka ma jama'a kamar yadda muka saba. To shi yasa muka saka wannan Ramadan ɗin mu yi shi. To sai na kawo shi Unguwan Shanu. Gaskiya ne, ya kamata a ce idan na so kaina in fara daga Unguwan Shanu. To amma sai na duba na ga aikinmu na gaba ɗaya ne na mu taimaki kowa. Sai na ce to bari mu fara da waje. Idan wajen suka ji daɗi, 'yan Unguwar Shanu dama sun saba zuwa Barau Dikko, suna kusa da Barau Dikko, sun san kuma duk zuwa da suka yi akwai taimako na musamman da akan ba su, kuma ba su kaɗai ba. Dama duk mu staff ɗin Barau Dikko mun gaji mu taimaka ma mutane. Muna da ƙungiya namu na musamman mu likitoci da muka haɗa da pharmacists da nurses duka na Barau Dikko. Muna da wani kuɗi da muke ɗan tarawa na tsakanin ma mu taimaki junanmu. To sai na ga Unguwar Shanu suna kusa, amma kuma ina so in fara da unguwana, amma sai na ce bari mu fara da waje. Idan muka fara da waje, daga baya ma zo gida. To yanzu na zo gida.
Kamar da me da me, irin wasu cututtuka ne za ku duba su, kuma mutane sun kai akalla nawa?
Gaskiya a target ɗinmu mun sa akalla mutum 500. Muna da magungunan da mutum akalla 500 zai samu, kuma kowane ciwo, ba mu da wani ciwon da muka yi isolating in dai ba CA ba, wato kansa. Kasan kansa akwai stages, so shi ma akwai shawarwari da kuma kila abin da za mu iya bayarwa, amma sai mai referring. Daga ciwon ido, ciwon asma, ciwon diabetes, sugar, ciwon hawan jini, ciwon na yara ne, na manya ne, kowane ciwo, ciwon kafa ne, gwiwoyi, insha Allah muna da magungunan su.
Amma wannan ku ne kuke karo karo ko su ne suke sa?
Gaskiya wannan na yi collaborating da asibiti na, amma ina tabbatar maka NGO ɗina, organization ɗina ita take sponsoring. Kuma organization ɗina ba wani abu ne ba, ba ma tare da wani gwamnati, kuma ba a hakan da kake gani ƙarfin wanda ya yi gaskiya daga ni sai ƙawaye na, family ɗina wa'inda muka yi kenan. Ba wani daga waje wanda zai ce ya kawo wani abu a cikin wannan abu.
Amma idan aka samu wasu masu ƙoƙarin su sa hannunsu a cikin wannan aiki da yake yanzu, akwai damar su shigo su tallafa?
Ai mun riga ma mun tura, da akwai takardu da na tura, na ce kowa ai aiki ne na lada, a kawo gudunmuwa. Kowa yana ciki. Ai abun ba na mutum ɗaya ba ne, sai dai ba mu riga mun matsa ba, tunda abu ne na neman lada. In ka so ka bayar, in kuma baka samu ba ka yi, kila ka yi a wani guri, saboda abubuwan na da yawa. Duka a buɗe take, duk wanda yake so ya zo mu haɗa a yi.
Nan ba za a iya samun idan ana nema a cikin?
08033294315. Kuma wannan abun mun yi shi duka kusan local government ɗin Kaduna State, sai dai yanzu muna biyayya mu maimaita, mu bibi a bibiye.
To hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran gidauniya, da fatan za a yi koyi da gidauniyar Pacifier Charity Initiative yadda ta jajirce take duba marasa lafiya, sannan kuma ta ba su magunguna kyauta. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
Lafiya abar riritawa, a lafiya abar alkintawa. Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama hutu. Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama hoto.
Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka komai, babu lafiya ka zama hoto. Bismillah sarkin baiwa, wannan da ya kaɗaita a bautawa, inda lafiya mu yi bauta, babu lafiya ko ya yafewa. Ga yabo gurin manzona, ɗan Abdu annabi a gurin kowa, ga wanda suka yi amanna, har ma waɗanda sun kafircewa. Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama hoto. Ilimi madubin kowa, mai armasawa harkokin kowa, sai da lafiya aka yinsa, babu lafiya bai samuwa. Ko idan fa ka same shi, aiki da lafiya yakan motsawa. Lafiya nake yi wa baiti, waken ga sai da ita ka haruwa. Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama hoto. Sai da lafiya aka bauta, bautar Ubangiji mai aiwa. Sai da lafiya aka nema don tara dukiyar alkintawa. Sai da lafiya aka gayuwa masu ayyuka don birgewa. Sai da lafiya aka mulki, an babu lafiya ka zama gawa. Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama